Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 14. Kukan da nake yi ne yasa ban ma lura da inda muke ba, sai da na ji ya faka mota na ɗago. Na ga ashe har mun zo. Haka yasa na gyara zaman mayafi na juya zan buɗe motar. Na ji ya ce, "Ki yi sauri ki fito, ina jiran ki, dan ba zan jira har sai Salim ya zo ba." Ban ba shi amsa ba, sai da na ga na buɗe na saka ƙafata ɗaya a waje sannan na ce, "Allah ko ni dai ba da wuri zan fito ba, dan sai kowa ya tafi mun ƙara gyara gidan sannan za mu tafi. Kuma so kake yi a barta ita kaɗai bayan unguwar babu mutane?" Ina ga faɗar haka ne waje abuna ina ƙarasa faɗin, "Ka fito min da kayan." Banza da ni ina rufe murfin ya ja motar ya gaba. Murmushi kawai ne tare da ƙara goge hawayena na shiga farfajiyar gidan da ke cike da mutane, don dai ma sai tafiya wasu suke yi don sun gama ganin gidan amaryar. Na shiga na samu waje ɗaya na zauna ba tare da na ƙarasa bedroom ɗin ba. Sai da mutane da dama suka tafi aka bar wata 'yar yayar Hajiya, sai wata ƙawar mu Tima 'yan layin mu ce, sannan na tashi na shiga ɗakin. Samun ta na zaune a saman gado tana kuka, haka ya saka jikina ya ƙara yin sanyi. Na ƙarasa kan gadon na fara bata haƙuri akan ta daina kukan, ni ma hawaye nake yi. Su ko tsokanar mu kawai suke, wai dama ni ma yau za a kai ni da sai su ga yadda za mu yi. Haka dai suka yi ta tsokanar mu muna jin sa wani lokaci sannan muka tashi muka fara gyara gidan. Don duk mutane sun ɓata shi. Mun gama gyara gidan sannan muka kunna bona muka zuba turaren wuta. Haka ma Dija mun ƙara saka ta gyara jikinta sannan muka yi sallar isha'i muka zauna muna fira. Kallon na ta ce, "Ki wai na kayana da kika ce zaki taho min da su ne?" Suna motar wancan mutum ya tafi da su, sai dai idan ya dawo sai a shigo da su. Murmushi ta ce, "Lalle ma Dina. Ya din ne wancan mutumin? Ko Allah na lura bakin nan naki sai an masa gyara." Tima ce ta ce, "Ai masa gyara ko kuma sai ranar da suka goge raini tsakaninta da shi sannan ba?" Zara idanu ne na ce, "Wai don Allah menene goge rainin nan da na ji ana ta faɗi haka ne?" Murmushi ta ce, "Za ki gane shi ne nan ba da jimawa ba, wallahi ba da kin raina sa ba sai kun haɗa ƙashi sannan za ki gane wanda ke ƙasa da wanda ke da wani tsakaninku." Shiru ne na shiga duniyar tunani, sai yanzu na gane abin da Adin yake nufi, wato yana so ne ya min wani abu yau dan na daina maida masa magana idan yayi, ko kuma akan shirin da na yi masa ne ya ce min hakan, oho ban sani ba. Dan dai na shiga tunani na kasa gane me ke damuna ne. Tashi ne daga wajen na koma gefe ina danna wayata. Muna nan zaune muka ji buɗe gate, haka ya saka muka gane sun ƙaraso. Falo muka koma, a nan Dija ta zauna tare da gyara rufin mayafinta, mu kuma muka tashi muna yi mata sallama. Ni dai ba wani mata magana sosai ne ba bayan da nace sai da safe saboda hawayen da ya taho min ne saurin kama hanyar fita. Magana Tima na tana cewa bata kira saurayinta ba wanda zai maida su ba, haka yasa nace su taho mu tafi tare mana. Ga mota can a waje, duk da ban san ya zo ba ko bai zo ba. Mun fito muka same shi tsaye shi da Salim, nan muka yi wa Salim sallama. Motar na nuna musu na ce mu shiga. Bayan suka shiga ni kuma na shiga gaba, sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo suna ta magana sannan suka ƙaraso bayan mota suka fidda kayan Dija na ciki. Taya shi ɗauka ya suka kai falo, ya ɗan jima a ciki sai can sannan ya fito yana murmushi ya ƙarasa gate ɗin ya buɗe. Ya shigo motar ta da yi mata ki muka fita. Sannan Salim ya rufe yana ɗaga mana hannu. Tafiya muke ta yi ya haɗe ransa kamar wanda bai taɓa dariya ba, su ko sai filin suke suna dariya. Ni dai ina zaune muna ta tafiya har muka zo ƙofar gidanmu lokacin ƙarfe 9:30. Buɗewa ne da sauri na sauka, su ma duk suka sauka, sannan ya masa sallama, banza da ni ya wuce. Murmushi ne na shiga gida ina rayawa a raina cewa ai na daina yarda tafiya ta ɗan da shi mu biyu, wallahi dan ba zan je cuce ni ba haka kawai ina zaune lafiya ta. Na samu waɗanda suke kwana a gidanmu duk sun kwanta, amma fira suke yi, nan na wuce su don a falo suke. Na shige ɗaki na fara shirin bacci na. Na gama shiri na sai wayata ta fara kuka, haka ya saka na ɗaga ta da kwanciya na kai tukunna ina yin sallama. Amsawa yi sannan ya ce, "Wato saboda kin ji abin da nace shine zaki jawo min wasu mota ko? Bayan na faɗa miki na ce mu biyu za mu je mu dawo ko saboda kin raina ni." Murmushi ne na ce, "Ni fa ba haka ba ne ba, kaga ai babu motar da za su tafi ne shi ya sanya na ce su zo mu tafi tare." Yayi kyau. Ki faɗa Ammi jibi za a kawo lefe a tsaida lokaci. Har mami ta dawo kenan? Eh, ta dawo yau da yamma. Allah sarki. Yauwa, dole idan an tashi saka ranar a saka bayan na gama exam please, ka ji ko? Banza da ni bai bani amsa ba sai jini ya ce, "Gobe ban yarda ki fita ko ina ba kuma." Zaro ido na ne na ce, "Don Allah kar ka ce haka, kaga fa ana zuwa washe gari kuma kaga bai kamata a ce ban je ba. Please kar ka ce haka don Allah," na faɗa kamar zan yi kuka. Ni dai na faɗa miki ai, don haka a kiyaye kawai. Menene amfanin zuwa a ta takura mutane ne? Kawai takura mutane ne kawai, ki bari sai bayan kwana 2 ko 3 sannan ki je. Ham kawai na ce. Murmushi wanda sai da na ji sa sannan ya ce, "Magana da ke kuma na lokacin da za a tsaida sai yadda na yi niyya. Ke ba kin sani, don haka kar ki takura min da magana.
Ko magana event ba lallai mu ba, don bana son bidiyoyin nan na biki. Shiru kawai na, ban ce komai ba. Haka ne muka ƙarasa wayar babu wani farin ciki. Haka na kwanta bacci su da ni, duk da bana jin daɗin jikina. Ga kewar Dija da nake ji, don mun saba kwana 2 nan sai mun sha fira sosai kafin mu kwanta. A haka dai bacci ya ɗauke ni cike da tunani. A ɓangaren Dija kuwa da suka shiga, Din ne musu nasiha tare da faɗa fatan alkhairi a cikin rayuwar da suka tsinci kansu yanzu. Sannan musu addu'a tare da fatan alkhairi, ya tashi suka fito tare da Salim ɗin. Salim ne ya bashi dariya da ya fito yana yi, inda ya ce, "Please yi sauri mu je ka tafi gida ka bani waje in kula da matata. Ka san ta sha gaje biki, don haka sai da kulawa." Tsayawa yana kallon sa fuska ɗaure ce, "Amma ka san kafin kai ni ne ko?" Taɓe baki ya ce, "Da kayan ai sai na riga ka shiga daga ciki ko? Don haka ka san da bambanci ai. Daga gobe na zama abba idan Allah ya sa an yi asa'a." Hakan dai faɗa ne ya saka Din yin murmushi ba tare da ya magana ba ya fito. Bayan fita sai ya koma falo. Bayan ya gama rufe ƙofofin gidan ya rufe ta falo. Sannan ya ƙarasa kusa da gimbiyar tasa, hannunta ya kama ya ce, "Amaryata, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau burina ya cika, na mallake ki a matsayin mata a gare ni kuma ƙarƙashin inuwata. Ina ƙara miƙa godiya ga mahaliccin komai da kowa gabaki ɗaya da ya kawo ni wannan rana, kuma ina roƙon Allah ya bani ikon riƙe ki amana kamar yadda na ɗauka. Ina fata ke ma zaki bani gudunmawar tafiyar da rayuwarmu a cikin inganci da kuma aminci." Kanta kawai ta ɗaga masa don jin yadda ya tsare ta da idanu. "Masha Allah, bara na zo." Tashi ya ɗauko plate ya matso da ledojin da ya shigo da su ya fara buɗewa. Kaza ce gasasshiya ya zuba a plate ɗin, sannan ya buɗe lemo ya zuba a cup. Ya ajiye kallonta ya ce, "Bismillah." Cikin murya da ta sha kuka ta ce, "Na ƙoshi." Murmushi ba tare da ya magana ba ya miƙe ya ɗago ta ya ƙara kan kafet ɗin ya zauna da ita, shi ma ya zauna ya fara bata a baki. A haka ta ɗan ci, sannan ta ce ta ƙoshi, ma ya ɗan ci kaɗan. Sannan ya haɗe su ya gaisa kicin ya dawo. "Mu je mu yi sallah sai mu kwanta, don na san kin gaji sosai." Haka suka je suka yi sallah suka yi shirin bacci. Duk da tsorace take, haka ya saka shi raɗa mata a kunne ce, "Babu abin da zan miki, don na san a gaje yake. Mu kwanta kawai mu bacci, ni ma a gaje nake." Haka yasa ta ɗan saki jikinta suka kwanta sai bacci. To amarya da ango, asuba ta gari, wannan kenan. To a shiga tun safe Hajiya ta kira ni a waya ta ce na zo gida tana nema na. Ai kuwa haka yasa dole na kira sa a waya. Bayan ya ɗaga ni na gaida shi, amsa da muryarsa kamar lokacin ya tashi daga bacci. Haka yasa na tunanin ko bacci yake na tada shi. Gyara zama yayi na yi na ce, "Dama na kira ne na tambaye ka." Katse ne cikin sanyin murya ce, "Faɗa abin da zaki faɗa, bacci fa nake ke kika tada ni." Jiya haka yasa na zaro ido tare da duban agogo da ke ɗakin na ga 11 safe har da rabi. Lalle mutumin ne na huta, na faɗa a raina, ban fito fili ba sai ji ne ya ce, "Ko kan na huta ɗin ne?" "A'a, ka huta, dama Hajiyar Dija ce ta aiko ta ce na zo, shi na ce bara na faɗa maka." Shiru ya kai sa na gane yana tunanin ne, sai can ya ce, "Je ki, amma kar ki ƙara daga nan, kar ki je ko ina, ki dawo gida. Amma ka san tunda ta kira ni kila aike na za ta yi ko? Idan aikin ne ki kira ni ki faɗa min." To, na ce muka yi sallama. Amma na samu na ce zan je kiran Hajiya, nan take ce min na faɗa wa Hajiya maganar kawo lefen gobe. Na ce to, na fita. Na samu Hajiya a falo tare da 'yan uwanta suna ta fira, na gaida su na shige ɗakin Hajiya. Bayan na ta biyo ni ta same ni zaune a ƙasa ina jiran ta ƙaraso bakin gado ta zauna ta ce na tashi na zauna ni ma a kusa da ita. Zauna ne tare da ƙara gaida ta, ta amsa sannan ta ce, "Yauwa, dama na kira ke na ji zaki je gidan Khadija kuwa yau?" Shiru ne, sai can na ce, "A'a, sai gobe zan je insha Allah." "Masha Allah, dama so nake na aike ki gidan wannan ƙawartawa Hajiya Lami, za ku je ke da Taslim ku karɓo min dublan da alkaki wanda aka yi min a gidan, sai kuma sauran kayan kicin ɗinki da za ku karɓo a can. Sannan idan kun je za ta baki photos ɗin kujeru, ki zaɓi set ɗaya a ciki, sannan ki zaɓi bedsheet guda uku manya, tunda akwai ƙananu a nan irin na Khadija. Idan kun je duk za ki ga abubuwan da za ta nuna miki, sai ki zaɓa. Dole a duba masu kyau. Na so mu je tare, to babu lokaci da kin ga akwai baƙi da yawa a gidan. Ga kuma ƴan uwan mahaifinta su ma kin ga ba su tafi ba sai jibi ma suka ce." "To Hajiya, insha Allah zan zaɓi masu kyawu, ko kuma tura miki a waya kawai ki zaɓa, ai zai fi ko?" "A'a, na fi so ki zaɓa da idanun ki zaɓa, zan ci ta tura min na gani. Kuma Ammi ta ce na faɗa miki jiya ya ce za su kawo lefe gobe, don haka ta ce wai na tambaye ki me za a yi musu." Murmushi ta ce, "Ai babu damuwa, kin ga akwai kayan garar da aka yi wa Khadija, sai mu ɗiba a ciki a ba su kawai. Ai ko da mun siya fulawa da abubuwan amfani da za a haɗa ai abin da za a ba su. To in haka ne ki bari zan je gidan anjima sai mu san yadda za a yi din. Yanzu dai ki je ki shirya, tun da ita ma Taslim ɗin tana can. Ku tafi don ku dawo da tun da akwai nisa, na ibawa ba nan bace ba." Tashi ne ina faɗin, "Sai mun dawo Hajiya. Tsaye da baki kuɗin a dai sau mana, dan sai dai ma ku yi a dai sau biyu a dawa, don Ɗaya yayi kaɗan, duk da ta ce kayanki ta haɗe su a buhu ɗaya dukkaninsu. Akwai kuɗi a hannuna, ki bar shi kawai. Tana niyyar magana da saurin fita daga ɗakin. Ina zuwa gida na faɗa a miyar da muka nan na shiga ɗaki na samu Taslim a kwance tana waya. Na ce, ki sauri ki gama wayar nan, Hajiya ta aike mu yanzu. Tashi ce zaune tare da yin sallama a wayar ta ce mu, ina za mu je? Ni da nake shirin tafiya gidan Dija gobe da asubahi za mu tafi. Ai ko wallahi cewa ta mu tafi tare, don haka ki tashi ki shirya. Turo baki ta ce, Allah bara na je wajen Hajiya yanzu na dawo. Ni dai gidan Dija nake son zuwa. Yau gobe fa za mu tafi. Ta faɗa tare da saka hijab ɗin da ta yi waje. Waya ta ɗauko a ɗaki na kira sa, har ta katse bai ɗaga ba. Haka ya saka ne shirin shiga wanka na fita daga ɗakin. Bayan na fito na shirya cikin doguwar riga tare da mayafi na zauna ina shirin ƙara kiransa. Sai ga kiran Dija na ɗauka ina faɗin, amarya ta sha ƙamshi, barka da safiya, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau nake, na ma fi ki lafiya, ya gida, ya ammi? Dariya na ce, lalle ma yaya Salim me yasa ya barki da bakin nan naki raɗawa haka? Allah da ma ya kashe bakin maganar nan maga ta abinki ai. Dariya ta ce, ai sai ki zo ki kashe min bakin ai. Dan ki ji ban gama abin da zai kashe, dan ki ji ban ma ga abin da zai kashe min baki na ba. Ni bar wannan magana, sai yaushe za ku taho ne? Ina za mu zo kuma? Bana sa haka don Allah, ina tambayar kina tambaya na. Rushi na ce, Allah yau ba zan zo ba, kin ga yanzu ma Hajiya ta aike ni gidan Hajiya Lami zan karɓo sako. Ƙasa ta da murya wai kada tausayi ɗin nan ta ce, don Allah dina ki zo kin ji ko? Rushi na ƙara yi na ce, Allah sai gobe zan zo, kin ga yau akwai masu zuwa da yawa. Ai gobe kuwa ba lallai wasu zo ba, kuma gobe za a kawo lefe, kin ga sai na zo nan na yi ni aiko. Haka ne, Allah ya kai mu, sai an jima, na gode. Sallama muka yi ta kashe wayar. Tun sanda muka fara waya kiransa yake shigowa, haka kuma yanzu da muka sallama kiran ya shigo, don haka na ɗaga tare da sallama ba tare da ya amsa ba ce, da wa kike waya haka? Dija. Na ba su amsa a taƙaice. Shiru ya sannan ya ce, na ga kiran ki ina wanka, ya aka yi? Tambayar ta ɓata min rai kamar kan ne magana, sai kuma na ce, Hajiya ta aike mu na Aibawa gidan ƙawarta. Shiru yayi sai can ya ce, ke da wa? Taslim. Ku jira ni zan zo na kai ku idan na yi sallah azhar. Turo baki ne kamar zan yi kuka na ce, Allah da ma ka bar shi kawai mu tafi. Banza ne kamar bai ji bai ce, sai na zo. Yana faɗar haka ya kashe wayar. Kwanciya na kunna data tare da fara ɗora status, dan duk bikin nan da aka yi ban ɗora status ba. Ina kwanci Taslim ta dawo nan take ce min Hajiya ta ce na tafi ni kaɗai, wai na ɗauko kayan da zan iya na bar na kicin ɗin ta aika a ɗauko tun da ni kaɗai ce. To na ce mata tare da fara tunanin wa zan nema ya raka, dan ba zan yi tafiya ni kaɗai ba da wannan mutumin ina zaune lafiya ba. Har wajen ɗaya sannan ya ce min gashi nan a hanya ya kusa zuwa. Haka ya saka na miƙe na fara fesa turare na fito tsakar gida. Na tadda ashe har innar Murja ta zo, suna zaune suna ta tattauna yadda za a yi da karɓar lefen gobe. Na ji daɗin zuwan ta, ganin ta zo da yarinyar ta wacce na girme ta bai fi da shekaru 2 ba zuwa 3 ba. Amma idan ka ganta sai ka ce sa'a ta ce. Nan muka gaisa, amma ta ce, kin shirya ashe? Eh, na shirya. Yauwa sa'a. Dole mu je ki raka ni idan yini za ku yi. Inna Murja ta ce, ai sai dare ma za mu tafi. Ai ku na ji daɗin hakan, don haka yana kira na ya zo muka yi waya muka yi wasa a musallama muka fita. Mun same shi a mota zaune, don haka muka ƙarasa na buɗe wa sa'a baya ta shiga, ni kuma na shiga gaba. Sa'a ce ta gaida shi, amsa yana faɗin, ya gajiyan taro? Rushi kawai ta ni ce na ce, ai ba Taslim ɗin bace ba, wannan yar yayar amma ce suka zo, ita Taslim ɗin sun tafi gidan Dija. Rushi ya ce, Allah sarki Sa'adatu, ya mama? Lafiya ƙalau. Masha Allah. Shiru ne ya ratsa motar, sai can na kalle sa na ce, yauwa gobe zan je gidan Dija. A'a ba za ki ba fa. Dole kar ka ce haka, kaga gobe za a ta yin baki, shi sa na ce zan je ma. Rushi ya ce, oh na manta gobe za a kawo kayan aurenta a shefa ko? Allah ya kai mu, sai ki je can din, zan sa direba ya kai ki don gobe ina office, hutu na ya kare daga yau. To ma Allah ya kai mu gobe. Kallo na ya juye ƙara yi sannan ya murmushi ya ce, ki ma kin kusa tafiya gidan ki huta ne. Na huta da me kuma? Komai ma. Shiru ne masa dan ban ga abin da aka yi ba da zai sa ya ce zan huta. Haka muka ci gaba da yar firar mu har muka ƙarasa. Kallon shi ne na ce, zaka jira mu ne? Jawo ne jikin sa don dama sa'a ta fita ya ce, zan je wani waje ne dawo zuwa bayan sallar la'asar insha Allah. Janye jikina na fara ina faɗin, sai ka dawo. Kin saki na yi ga sa'a a tsaye tana jira na, haka saka na ce, please ka cika ni na tafi, jira na fa ake yi. Ai na sani ɗuminki nake so na ji, ai ba wani abun ba. Shiru na ƙara lafiya a ƙirjinsa ina shakar ƙamshin jikinsa. Can ya ce, ke ma ashe kina so kike wani kakkaucewa ko? Tab Allah ya kiyaye ni, Allah babu wani abu da nake so. Kawai dai babu yadda zan yi ne. Rushi kawai ya sannan ya ce, ham, za ki faɗi gaskiya ne malama. Rushi ne a ɓoye na miƙe daga jikinsa ina gyara mayafina na ce, sai ka dawo, a tawo min da tsaraba. Shi ma murmushi ya ce, tsarabar me kike so? Kayan daɗi, na faɗa ina buɗe motar. An gota na tsaye daga gefe tana kallon hanya, kunya ce ta kama ni.
Kuma amma da na ga glass ɗin motar mai duhu ne, wato tinted, sai da ɗan ji sanyi a cikin raina. Sauka ya daga motar tare da juyowa don jin yana faɗin, "Zan so miki ƙosai." To dariya ne ina cewa, "Sai ka ci wata 'yar Fulani? To har da bread zan saya miki tun da haka ne ma." Dariya kawai ne masa, ina ne masa a dawo lafiya, na rufe motar. Sai da ya ga shigar mu gidan sannan yayi gaba. Mun shiga muka samu gate man ɗin a zaune. Nan na gaida shi, amsa yana murmushi don ya gane ya san muna zuwa da Dija ne. Muna shiga falon da sallama nan muka samu Hajiyar a zaune tana waya. Amsa mana ta, muka ƙarasa falon muka zauna a ƙasa kamar yadda muka same ta a ƙasan zaune. Bayan ta yi sallama daga wayan ne muka gaisa, tana tambayar mu gajiyan biki. Ɗayar wayanta da ke gefe ta ɗauko ta da faɗin, "Bara na baki wayan ki zaɓi kayan da ta ce ɗin yanzu ga kujeru, idan kika gama da su sai na baki sauran ko." Karɓa na fara duba, ban wani jima ba na ga wanda ya min nan na nuna su. Hakan haka dai ta bani abubuwa ina zaɓa, tana yaba cewa yadda na iya zaɓe. Ni da Sa'a muke ta duba har muka gama. Bayan mun gama ne muka ci abinci da aikin da ta kawo mana. Muka yi sallah don ana ta kiran sallah lokacin. Nan take tambaya ta, "Amma mun zo da mota ko?" Na ce eh. Ai kuwa fita aka fara da su dubulan ɗin da alkaki, sai ke abin ya bani mamaki. Ganin yawan kayan, dan manyan bokitai ne sosai, kowanne botiki uku uku aka yi. To sayan Amina ne ya kama ni, shi yasa take ce mun ko kayan gara zaune suke da duwawunsu. Ni ko sai na ce mata, "Ai abin da kake da shi da shi za ka yi." Sai na ce murmushi kawai ta ce, "Ba za ki gane abin da nake nufi ba ne ba sai nan gaba tukunna." Ai ko yanzu ganin kayan ya kashe min jiki sosai, ga tsadar abubuwa da ake ta fama da shi. Haka yasa duk jiki na yi sanyi. Bayan mun gama fita da kayan ne ta kira gateman ɗinta ya ɗauki buhun kayan kicin ɗin ya kai parking space ɗin ya ajiye. Sai wajen ƙarfe 5 sannan ya kira ni ya zo. Don haka na tashi na je ne wa gateman ɗin magana akan ya buɗe gate za a ɗauki kayan. Bayan ya shigo ne gateman ɗin ya zo ya taya shi saka kayan a cikin motar. Aiko da ƙyar aka samu kayan suka shiga, don buhun kayan kicin ma sai da aka saka shi a bayan motar tare da wasu botikan inda aka bar Sa'a za ta zauna kawai. Aka bar inda Sa'a za ta zauna kawai. Mun yi mata sallama za mu tafi, nan ta ba mu turare a cikin leda, ta ce babu yawa. Muka yi mata godiya muka fito. Shiga muka yi motar, ina masa sanda zuwa, ya kalle ni ce, "Yauwa, kin gani sai yanzu ko?" "Eh wallahi, har na fara tunanin kiran kama." Yana niyyar bani amsa. Muka zo wajen gate man din ya tsaya ya bashi kuɗi. Dattijon yana ta godiya. Sai da ya hau kan titi sannan ya ce, "Wallahi da na je office ɗin wani ne da nake so su yi min aiki a gida, shine yasa kika ga na daɗe." Kallon shi ne na ce, "Ina ce an gama komai fa ka ce?" "Eh haka ne, za su zuba mana kaya ne a ciki, shi dalilin zuwan nawa. Ki faɗi kalar kujerun da kike so a ƙasa da sama, za a yi aikin gobe ko jibi insha Allah." Gyara zama na ce, "Sai dai ka zuba a saman kaɗai don ƙasan, sai dai ka zuba a saman kawai ko kuma ƙasan kawai, don ni ma za a zuba min na gidan mu ai." Juyowa ya kalle ni ya ce, "Ni kuma na ce ba sai an zuba ba, ni ne zan zuba." Ni dai Allah a'a, na fi so a zuba min na gidanmu in dinga gani ni ma. Murmushi ya ce, "Akwai ɗakin baƙi ai, sai a zuba a nan ko?" Haɗe na ce, "Ba na son a zuba a ɗakin baƙi, a nawa ɗakin nake saboda na dinga gani ma ne alfahari iya.